يا لا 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 يا لا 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 يا لي لا لا يا لا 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 يا لا يا لا لا لي لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لي لا لا يا لا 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 يا لا يا لا لا لي لا لا يا لا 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 يا لا يا لا لي لا لا يا لا يا لا يا لا يا لا لا لي لا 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 لي لا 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 لي لا لا يا عيد يا عيد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, brothers and sisters in Islam. Welcome to another episode of the FridayChallenge. To begin with, last week I wasn't able to make any video or any message or any short khutbah because I myself was not able to attend the masjid because I was a little bit ill. SubhanAllah, it happens sometimes, you get tested with your health. So I was not at the masjid, that's why I did not make any video about the Friday khutbah or Friday sermon for last week. But this week, alhamdulillah, I was able to go to the masjid. Today's khutbah is coming from Masjid historical mosque. That is the first built mosque in Moscow. It's the oldest mosque in Moscow. So it's located around the center, Bolshaya Tatarskaya, and the Imam talked about a lot of things, but all khutbah, the whole sermon was about three things: honesty, truthfulness, and justice in dealing with others. He picked out these three things as the some of the qualities that helped in spreading Islam, not as other people think that Islam is spread by the sword. We all know, according to the history and various histories and various historians and historical facts, that Islam itself was spread from Arabia in the 7th century, 6th century Christian era till now. It has spread around the world basically on the good behavior and good manners and honesty and justice and the credibility of the Arab or of the Muslim traders, the businessmen that travel around the Silk Road or anywhere in the world. So he said, even Islam is not only about the external appearance, so you have beards, you dressing or what you say, but what you do is what present or provide more information about Islam and about Muslims to others. He say, unfortunately, nowadays you see that the Muslims are not holding into these three qualities, but you see the non-Muslims doing it. You go to their houses, you see everything is fine, everything is clean, they are not cheating you. But the Muslims, Muslims in quotes, are those that are doing the bad things, unfortunately. He urged us and the congregation to stick to the Sunnah and the Qur'an. With that, he even reminded the Russian congregation and the people in the congregation that Islam reached the Russian territory, so the modern Russia. So now you know Russia is very big. So the modern Russian territory, Islam reached it as early as the early centuries of Islam. It even came to the Russian century around the Volga River, the longest river in Europe, River Volga, around the Bulgarian, that is around Tatarstan. Islam was on the Russian territory even before the coming of Orthodox Christianity. So he reminded them that there is need for all Muslims to behave according to the Sunnah and according to the Qur'an. With that, he gave a lot of verses. He recited a lot of verses. He gave references to verses in Surah Huud about the people of Shu'aib, that he told them, Prophet Shu'aib told them to be just, to be just in dealings and not to deceive people, not to cut the scales, not to give the wrong weights of the stuff that people buy in the markets. And also the beginning of Surah Al-Mutaffifin, he also quoted those verses about the woe, about the, how do I say, woe that goes on to people that are cheating. He also cited one or more hadith, but the one that got to my brain now or to my mind now is the one that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Man ghashana falaysa minna. Anybody, any person that cheats us, I mean that deceive us or that is unjust in dealing with us, is not from us. So He made it very clear that this is not part of Islam, this is not what a Muslim is supposed to be doing, and it is unfortunate and very embarrassing for someone to call himself a Muslim and be involved in spreading bad behaviors of cheating, of insincerity, in dishonesty, and in the various examples of frauds or stealings or cheatings. So this is in short the khutbah for tonight, for today, the Friday, 29th of Zulhijja, probably the last day of this year, Islamic year 1440, or if the month goes to 30, then tomorrow will be the last day, inshallah. Then that will be the new year for Islam, 1441 Hijrah, and this today is Friday, 30th of August 2019. Yanzu mu koma maganar Hausa. Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Yau hutubar mu, ko in ce takaitaccen sakonmu daga hutuba, zai zo ne daga babban masallaci kuma tsohon mafi tsufan masallaci da ke Moscow, wanda yake a Bolshaya Tatarskaya. Wannan masallacin yau liman ya yi magana ne akan yadda musulmai ɗabi'u nagari, halaye nagari wanda musulmai suka ɓatar, suka daina yi, alhali wa'annan halayen su ne asalin tushen addini bayan kalmar shahada da sauran shika-shikan musulunci. Akwai yin gaskiya, ƙin cutar da al'umma da adalci, yawa adalci a cikin zamantakewa da kuma a cikin relationship, a cikin mu'amala da mutane. Yau ya yi magana akan waɗanda suke tauye mudu, suke tauye sikeli, akan hatsarin hakan, akan cewa babban abin da ya taimaka wajen watsuwar ko kuma wanzuwar musulunci daga ƙasar Larabawa zuwa ko'ina a sassan duniya, ɗaya daga cikin abin shine gaskiya da adalci da Larabawa da musulmai suke da shi wajen yin mu'amala da mutane wajen saye da sayarwa, saboda an san sun yi ta tafiya ƙasashe daban-daban wajen saye da sayarwa. Ya ce wannan shine babban abin da ya taimaka wajen yaɗa musulunci, ba wai yanda wayansu suke magana cewa an yi yaƙi, an kashe mutane, an sa dole sai mutum ya musulunta. Mun riga mun sani a addinin musulunci babu dole, la ikraha fid din. Abin da mutane waɗanda ba musulmai ba suka gani shine yake magana gare su, ba wai kawai ka ce kai musulmi ne ko kana sallah ko kuma ka ɗan ajiye gemunka ko kana wai kai ustaz. A'a, aikinka, mu'amalarka shi suka fi gani. Don haka mu zama masu gaskiya, mu zama masu riƙon amana, mu zama masu adalci, babu cuta ba cutarwa. Ya ce ya tunatar da mutanen da suke wannan masallacin cewa ai addinin musulunci ya ma riga addinin Kiristiyaniti isowa wannan sashen duniya, ma'ana ƙasar Rasha, saboda addinin ya zo tun farko farkonsa. Larabawa sun iso wajen ta hanyar ruwa, kogin ruwa mai suna kogin Volga, sun iso nan kuma mutane babu yaƙi, babu tilastawa, suka karɓi addini tun kafin ma a san wai cewa addinin Kiristiyaniti zai zo. Ma'ana a lokacin duk yawancin mutanen Rasha suna yin addinin kaka da kakanni, ma'ana kawai suna bautar gumaka ne da kuma su rana da abubuwan da ba za a rasa ba. Ya tunatar da mu cewa daga cikin ayoyi sai ya lissafo ayoyi da yawa, musamman ayoyin da suke cikin Suratul Hud akan yadda Annabi Shu'aib ya yi wa mutanensa wa'azi akan tauye mudu da kuma hatsarin da ke ciki da kuma abin da yake musu tsoro na tashin alkiyama. Sannan kuma ya yi karanto sura Mutaffifin, farko farkon surar, shi ma yadda take magana akan waɗanda bone zai tabbata a gare su saboda suna cutar da mutane. Sannan ya tuna mana hadisi guda ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce man ghashana falaysa minna, wanda ya cutar da mu, wanda ya cuce mu, wanda ya yaudare mu, wanda ya tauye mana hakkinmu baya cikin mu, ma'ana baya cikin musulmai ko kuma yana da matsala a addininsa ko da imaninsa. Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon riƙe gaskiya, riƙon amana, adalci ga duk waɗanda muke tare da su. Ba wai sai in aka yi magana adalci wasu sai suna magana kamar sai shugabanni ko kuma sai wanda suke da mata fiye da ɗaya. A'a, kowa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Don haka kowa yana da kiwon da ake da shi, yana da kyau kowa ya adalci a iyayen da yake. Allah ya ba mu ikon yin haka, amin.
Yau shine Juma'a 29 ga watan Zulhijja, ma'ana zai ta iya yiwuwa yau ne rana ta ƙarshe da wannan shekarar 1440. Ma'ana gobe za ta iya zama ɗaya ga wata sabuwar shekara ko kuma jibi. A ila ayi halin yanzu wannan ita ne Juma'a ta ƙarshe a wannan shekarar. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya nuna mana wa'insu shekaru masu zuwa. Yau 30 ga watan August 2019. Mun gode, a ci gaba da saba gudunar almajiri a addu'a. Amin.
عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. بالعيد كنا الكون الباس قلادة، يا روعته فوق الفضاء والغمام، يا رب يعود العيد عيد السعادة.